Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda malama ta koro mana bayani akan kamun, shin dangantakan kamun kai da shi kuma kunya. Za mu so malama ta ci gaba daga inda ta tsaya. Malama, bismillah.
To, muna magana ne akan hadisi da ya zo daga Abu Muhammad Al-Askari, wato Imam Askari kenan, inda yake cewa man lam yattaqi wujuhan nasi lam yattaqillah. Wato wanda bai ji kunya, za a ce kunyan idon mutane ba, to ba zai ji kunya Allah ba. Wato wannan yana nuna cewa idan mutum, kamar yadda muka yi a baya, girmama siriki da kuma malami da sauransu, to shi ma wannan zai taimaka idan mutum ya zo ko gurin sallah ne ko gurin wani abu, sai ya yi ihsasi, misali ya ce yana gurin sirikin shi ne ko yana gurin wani babba, kamar yana gaban Sayyid Ali Khamenei.
siriki,
Idan yana gaban Sayyid Ali Khamenei, ya zai yi? Ai duk wani kudu'i, hudurul qalb, duk wani magana da sai zai yi ƙoƙari ya ga ya ji maganan nan da yake yi, sannan kuma yana ganin
hankalinsa dai yana tattare tare da shi.
Sosai, hankalinsa yana tattare, yana komawa gare shi.
tattare,
Wanda ma za mu ga misalin lokacin da Imam Ali suka je yaƙi, aka harbe sa da kibiya, wanda saboda da ya aka yi a cire, saboda zafin abin baya iya tahammulin abin.
Ba iya daure masa.
Sosai, sai ya zama sai Sayyida Zahra ta ba da shawarar cewa a bari sai in ya kabbara sallah. Wato idan ya kabbara sallah za a iya cire masa. Kuma ya lai haka ɗin aka yi, da Imam Ali ya kabbara sallah har aka zo aka cire bai sani.
Sani ba.
To wannan mu duba mu ga irin wannan hudurul qalb, irin wannan tawadu'u, irin wannan natsuwa da mutum yake samu idan ya je gaban idan ya kusanci ubangijinsa, wanda lokacin kaka ɗauka cewa wai kai ne ka tafi wurin Allah.
kusanci ga
A'a, Allah ne da kansa shine yake buƙatar ka, shine ya kira ka ya ce zo mi magana. Haka kuma ka ji kana son zuwa misali ziyaran wani imami ko wani abu, kaka ɗauka wai kai ne za ka, a'a, shi wannan imamin shine ya gayyace ka, shi ya buƙace ka. Sannan kuma idan ka je, duk wani abu da kake yi yana kallon ka. Kaka ɗauka wai mutane sun yi yawa baya kallon ka ko wani abu, a'a.
Ko kuɗina ne ya kai ni.
Kuɗina ne, a'a, wannan kaka yi wannan tunani, imamin nan shine ya buƙace ka. To haka idan muka zo gurin Allah, mu yi ƙoƙari mu yi dinga kwatantawa da haka. Shine ma za mu ga akwai labari da ya zo cewa wani malami da ɗalibinsa a aji da yara, to yana akwai wani ɗalibi guda ɗaya yana son yaron nan kaman me.
Malamin ke son yaron.
Sosai, yana son sa kaman me, sai ya zama 'yan ajin kamar suna hassada, ba su so. Sai to ya rasa ta yanda zai yi ya ba su amsa, sai ya ce to, sai ya umarce su ya ce gaba ɗayansu gobe kowa ya zo da kaza mai rai. Gaba ɗaya washe gari kowa ya zo da kazarsa mai rai. Ya ce to kun san me za a yi? Suka ce a'a. Ya ce kowa ya je ya samu gurin da ba kowa ya yanka kazan nan. Suka fita, kowa ya je ya samu wani lungu ya laɓe, wannan ƙarƙashin bishiya, kowa ya
Ya nema dai gurinsa.
Ya yayyanka ya dawo. Kowa ya zo ya yanka kaza. Shi wannan yaron da malamin ya fi son sa ya dawo da kaza a hannu. Aka ce kai lafiya, me yasa baka yanka kaza ba? Ya ce to shi bai sami inda ba kowa ba. Duk inda ya je sai ya ga Allah na nan. Shi yasa shi har yanzu ya kasa gano yanda zai yi, ina ne zai je da babu kowa ya yanka.
Babu kowa.
To kin ga wannan abu ne mai muhimmanci sosai. Mutum ya dinga ihsasin duk inda ya je Allah yana nan.
duk inda yake Yana ji a ransa cewa
Duk inda yake. Sosai, duk inda ya je, tunda Allah ma ya fi kusanci gare mu akan komi.
Komai.
To wannan kaɗan dai daga bayani akan girmama mutum nagari.
Nagari.
To na gaba da zami shine barin saɓo saboda kunya. Shine aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa rahimallahu abdan istahya min rabbihi haqqal haya'i fa hafiza ra'sa wa ma hawa wal batna wa ma wa'a wa zakara al qabra wal bila wa zakara anna lahu fil akhirati ma'adan. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah ya ji kan bawan da yake tsoron Allah, yake jin kunyar Allah, kunya kuma ta gaskiya, wato ta haƙiƙani kunya Allah yake ji. Ya kare kansa Da abin da ya ƙunsa. Wato abin da kansa ya ƙunsa, duk wani tunani ne, menene, duk ya kare kansa. Wal batna wa ma wa'a, da cikinsa da kuma abin da zai sa ma cikin. Wa zakaral bila wa zakaral qabra wal bila. Sannan kuma ko da yaushe yakan tuna kabari da kuma bala'in da ke ciki.
Da ke cikinta.
Wato ya tuna kabari da kuma bala'in da ke cikinsa. Wa zakara anna lahu fil akhirati ma'adan. Kuma ya tuna cewa akwai wata duniya, badda wannan duniya akwai wata.
Dole.
To nan me yake so ya nuna mana? Ba wani abu yake so ya nuna mana ba wannan hadisin, shine duk wani abu da duk tunanin da za ka yi, to ya zama ka yi kunya a cikinsa. Ko ka yi tunani ai ka ce ai ba wanda yake jin tunanin da kake yi, to ka tuna fa Allah yana nan, ya fi ka kusa ma da kanka. Allah yana jin abin da kake yi. Duk duk wani ƙulle-ƙulle da za ka yi.
Duk wani ƙulle-ƙulle da mutum.
Sannan in ma magana ne za ka yi da wani za ka yi wanda kamar abokai ba a jin kunya a faɗi komai gabansu, ba iffa, to Allah yana jin ka.
Mm. Mm.
Sannan duk wani abu da za ka ci, to akwai wannan ya zama ka kiyaye sa, akwai iffa ciki in ma roƙo ne ya kama mutum.
Iffa a cikinsa.
Sannan in biyan buƙatan jinsi ne, ya zama akwai iffa a cikinsa.
Mm.
Sannan kuma mutum ya dinga tuna ƙabari, cewa wannan fa duk wani aikin da kai, to ba ma tun a kiyama ba, tun a kabari aka saka ka, Allah zai fara tambayan ka akan abun.
A kabarinka. Mm.
Duk wata lahaza guda ɗaya da za ta wuce a duniyan nan, a ranar lahira sai an tambaye ka akan wani aiki ka yi.
Mm.
Da kuma ƙafafunka duk inda suka kwashe ka suka kai ka, fati ne suka kai ka, ina ne suka kai ka, kasuwa ne suka kai ka, duk inda wannan ƙafa ta kwashe ka ta kai ka, to a ranar lahira sai an tambaye ka a kansa.
Ka yi shi. Mm. Mm.
To duk wani aiki da ka zo aikatawa ya kamata ka yi tunani ka ga shin wannan aikin aikin kirki ne ko na me? Idan ba na kirki ba, sai ka yi tunani ka ga wannan aikin idan ka yi fa a lahira, ba ma tun a lahira ba, tun a kabari za a tambaye ka.
Mm.
Kana da amsar da za ka ba da kan shi, kana da amsar da za ka iya kare kanka da shi. Idan haramun ne ka ci, ba wai ma a lahira ba fa kawai, tun a duniya aka ce zai yi tasiri, zai yi tasiri a kan mutum. Shine zai sa zuciyar mutum ta yi baƙi, ya zama baya fahimtar gaskiya ko kaɗan. To kun ga tasirin su ma kenan tun a duniya ma, ba wai a lahira ba kenan.
Ba tun a lahira ba.
To wannan dai kaɗan daga cikin bayani akan barin saɓo saboda kunya.
Allah. Mm.
To abu na gaba shine bautar Allah saboda jin kunyarsa. Saboda me zaka je ka bauta wa Allah? Saboda jin kunya. Saboda jin kunyan me? Allah ya baka hanci, ya baka ƙafa, ya baka lafiya.
Mm.
Wannan wutar da kake sha, wannan iska da kake sha, daidai da rana ɗaya an taɓa zuwa aka ce to yau wannan ɗinka ya yi yawa, bil ɗinka ya yi yawa, za a yanke lumfashi, baka gama biya ba, baka biya ba, in ka biya sai a zo a maida maka. Ba a taɓa yin haka ba.
Ba a taɓa ba kam, sai dai in kwananka ya ƙare.
Sai ka duba ka ga, sai dai in kwanan mutum ya ƙare. Wannan wata ni'ima ce babba. Sai ka duba ka ga wannan ni'imomin da Allah ya baka, a muƙabil ɗinsa wani irin godiya kai ma Allah.
Mm. Mm.
Dole akwai kunya tsakani. Yanzu mutum ne ya zo ya ta miki abin arziki, ya ta miki abin arziki, ke kuma baki da abin da zaki maida masa.
Ya zamanto kunya ne da girmamawa kawai.
Kina iya daidai ƙoƙarinki. Eh, kina iya daidai ƙoƙarinki kiga kin yi, amma baki iya isa ga kamar irin abubuwan da ya miki, ke ba za ki iya maida masa ba. To me a tsakaninku yanzu? Girmamawa da jin kunyarsa. To Allah ma haka ya kamata mu ma Allah, saboda ni'imomin da Allah ya ba mu ba za ma mu iya lissafa su ba.
Lissafa haka ne kam.
Duk wata ni'ima ba mu ma san iyakanta ba, balantana mu lissafa. Shi yasa aka ce idan ma kana so wai ka yi godiya gaba ɗaya da ni'imar da ka san Allah ya baka da wanda baka sani ba, tunda ba za ka iya ba za ka iya ba.
Ba za ka iya ƙirgawa ba.
Shine aka ce ka ce alhamdulillahi ala kulli ni'imatin. In ka ce ala kulli ni'imatin, ta ƙunshi wanda ka san an baka da wanda baka sani ba.
Ba ka sani ba. Mm.
To wannan kaɗan dai daga ciki kenan. Shine za mu gani har ruwaya ta zo daga Imam Ali bin Hussein, wato Imam Zainul Abidin alaihi salam, yake cewa kaffillaha ta'ala liqudratihi alaika wastahyi minhu liqurbihi minka.
Abidin.
Wato ka ji tsoron Allah saboda ƙudurarsa a kanka, wato saboda ƙarfinsa.
Mm. Mm.
Yanzu ka duba ka gani, hatta kofi in za ka ɗauka, sai ka tunani ka ce waye baka wannan ƙarfin, waye baka shi?
Mm. Mm.
Allah.
Kana iya buga misali da wasu ranaku da za su zo bakka da lafiya. Kaga ga ruwan ma kana gani amma ya gagare ka sha.
Ba ya gagari mutum sha, haka ne.
Wannan wata jarabawa ce, ana so mutum ya tuna baya.
Mm.
Ya tuna ya gani zamanin da yake da lafiya bai ma ɗauki wannan abin da muhimmanci ba sosai.
Ko ma zamanin da yake yaro.
Baka ɗauki abin da muhimmanci ba, ce kake duk wani abu ne kowa ma ai yana yi, to wannan ba mutum ma ba amma fiye mai da hankali kansa ba.
Mm. Mm.
Sai ranar da mutum ya rasa sa ne tukunna zai yi tunani akan abin.
Shi ne zai gano.
Sannan aka ce wastahyi minhu liqurbihi minka, sannan ka ji kunyarsa saboda kusancinsa gare ka. Za mu ga akwai ma ruwaye da suka zo cewa ba duk hatta duk wani abu tunaninka da menene ɗinka ba abin da ya yi kusanci gare ka kamar Allahnka. Allah ya fi kusanci a gare ka akan kowa.
Mm.
Shi ya sa ma ake so mutum ya yawaita zikirin Allah. Sannan idan wani abu ne ma yake buƙata, yana da wanda ya fiye masa Allah, ya nema gurin Allah.
Babu kam.
To idan ya nema gurin Allah ba abin da ya fiye masa wannan. Sannan kunya, ya zama akwai kunya tsakaninsa da Ubangijinsa, kamar yadda yake kunya ga surukinsa, saboda ya ɗau ɗiya ya ba shi kinga, yana jin kunyarsa.
Ya ba shi, haka ne.
To sai ka lissafa ka kawo shi muƙabil ɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda matan nan kanta shi ya halitto maka ita, surukin ma kanshi shi ya halitto shi.
Shi ya halitto shi.
To sai ka duba ka gani wani irin sakamako ya kamata ka yi.
Ya kamata ka ba ma Allah.
Kai dai baka da abin da za ka iya yi mai ka ce wai ka sauke haƙƙi, ka riga ka gama biya ba wani abu da ya hau kanka. To abin da ya kamace ka shine girmama Ubangiji ko da yaushe ka zama kana tunanin Allah, inda aka ce wattaqillah ittaqillah haisu ma kunta, wato ka kasance kana tuna Allah a duk lokaci, kowane lokaci, duk wani hali ka samu kanka, ko ina wani irin bala'i ne, to ka kasance kana zikirin Allah, kana tuna Allah, saboda shi ya fi kusanci gare ka.
Girmama. Kasance kana zikirin Allah. Gare shi.
Duk wani abu da zai same ka to Allah yana gani, kar ka ɗauka wai ko Allah baya ganin ka ne.
Baya ganin ka.
To shi yasa kamar yadda wani ya zo yana tambaya, ya ce shi baya sallah.
Mm.
Musulmi ne fa ya ce baya sallah. Sai aka ce saboda me?
Mm.
Sai ya ce to shi gani yayi duk wa'innan mutane jama'a haka an cika duniya. Ai Allahn kan shi ya yi gosulo ya mai yawa, wato kan shi ya yi zafi, ba zai ba ma ya gane ko waye ya sallah ko waye bai ba, shi yasa ya hutar da kansa.
Mm. Ya yi zafi. Waye?
To wannan tunaninsa ba daidai ba ne, saboda me? Allahn nan fa shi ya halicce mu.
Mm.
Shi kaɗai Allah Ubangiji shi ya halicce mu. Sannan kuma duk wani abu, duk ko ina kake, cikin ƙasa ce ka gina ka shige, cikin ɗaki ne kai, duk inda baka tsammahani, hatta cikin zuciyarka fa, wanda kin gani ai baɗini ne ba wanda yake gani, to Allah ya fi ka kusanci ma a kan shi.
Mm. Ka rufe dai ya zama duhu. Ya sani.
To bai kamata mu zauna muna irin wannan tunanin ba, ya kamata mu canza. Yanda muke jin nauyin sirikinmu, to haka muna jin kunyansa, muna girmama sa, to haka ya kamata idan sallah ce muka zo yi.
Mm.
To duk mu ga mun cika sharuɗan da wanda idan za mu gurin sirikinmu za mu yi ƙoƙari, ko in za mu gurin budurwanmu mu ga za mu yi ƙoƙari a sako sababbin kaya, a fesa turare, to mu yi ƙoƙari shi ma wannan mu ga mun fita mun aikata wannan abu.
Mm. Mm.
To wannan dai kaɗan daga ciki kenan. To idan muka duba cikin Ƙur'ani kuma za mu ga ya kawo ƙissar 'ya'yan Annabi Shu'aib wanda yake magana.
Mm.
Idan muka duba cikin suratul Qasas za mu ga ya kawo ayoyi guda biyu zuwa uku haka. Darasi na farko shine yana nuni akan kamun kai da hijabi.
Mhm.
Misalin sako shine lokacin da ya iso zuwa wannan gurin da ake cewa Madiyan, sai ya ga su 'yan matan nan guda biyu da dabbobinsu suna tsaye suna ta ƙoƙarin su kakkare su kar su cakuɗa da sauran dabbobin mutane, mutanen da suke ba dabbobi ruwa.
Mm. Mm. Ba daidai.
Su suna tsaye ne suna ƙoƙarin wa'incan su gama sannan sai su su ba dabbobinsu saboda ba su so su cakuɗu da mutane. Wannan yana nuna iffa ne.
Mm.
Sannan kuma sai Annabi Musa yake tambayar su, yake ce musu me yasa ku kuke tsaye? Yake tambayar su suna tsaye ana ta ba da ruwa su ba su ba da ba. Sai suka ba shi labari kamar yadda suke ce mishi babansu ya tsufa ba zai iya zuwa kiwo ba.
Mm.
To su ne a matsayin shi su ne suke zuwa kiwo.
Mm. Za su iya.
To wannan shi ma kin ga yana nuna Wannan gudunmuwar da mace take ba da a zamantakewa. Kun ga nan mahaifinta ne, mahaifinsu ne ba zai iya fitowa ya yi ba.
Fitowa ba.
Amma kun ga su sun fito, kuma da suka fito ba wai sai suka saki kai ba.
Kai ba.
A'a, da kamun kai. Da suka zo ma suka tadda gurin a cakuɗe maza da mata, sai ya zama su suka koma gefe suka tsaya suna jiran wa'innan su gama tukunna su ba nasu. To da wa'innan suka gama wucewa, sai Annabi Musa alaihi salam ya taimaka musu, aka buɗe rijiya, ya ɗibo ruwa ya ba dabbobinsu suka sha. Bayan sun gama sha sai suka rabu. Da suka rabu, sai bayan sun koma gida sai suke ba babansu labarin abin da ya faru. Sai ya ce to lallai su je su nemo masa wannan mutumin.
Mutumin.
Sai 'yarsa ma take ba da shawara, take cewa lallai ya kamata wannan mutumin abin da ya yi a saka masa. To he ya buƙaci 'yarsa da ta je ta nemo Annabi Musa. To da suka kamo hanya ne shine to yana saboda tsoron faɗawa ga zunubi. Saboda iska, kin ga idan mace ta yi gaba iska tana iya kaɗawa. Ta ɗauko hijabinta ko zaninta ko wani abu yayi gefe, sai ya zama wanda yake bayanta ya ga abin da ya faru.
Kaɗawa.
To sai Annabi Musa alaihi salam ya umarce ta da ta dawo bayan shi, ta dawo bayan shi sai ta dinga mai ishara da inda zai bi har su isa gidan. To shi ma wannan yana nuna iffa kenan. Sannan kamar inda suke cewa faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya, wanda yake bayani akan iffa, akan kunya yake bayani ne, yake cewa sai ɗaya su ta zo cikin kunya ta samu Annabi Musa, take ce masa babanta yana buƙatar sa don ya saka masa da alherin da suka yi masa.
Kunya yake magana,
To haka dai idan muka duba a Ƙur'ani za mu ga akwai mata da yawa da aka kawo mana misalin su waɗanda za su iya zama abin koyi gare mu, kamar Sayyida Zahra alaiha salam. Ita ma za mu ga gudunmuwar da ta ba da a lokacin da ta taimaka wa Imam Ali sosai.
Ta ba da gudunmawa sosai a gidanta. Imam Ali kuma ta ba da nata gudunmawa wurin cewa an fahimci cewa fa ita fa mace ba fa a zaman gida kawai.
A santi. Sosai, ba zaman gida, duk da cewa ki duba lokacin da ta tare, manzon Allah da ya zo ya raba musu aiki, ya ce abin da ya shafi cikin gida zuwa bakin ƙofa nata, sauran kuma na Imam Ali.
Shi ma ya bayar da haka shi ma manzon Allah, ita Sayyida Khadija ita ma ai ta ba da nata gudunmawa saboda ta dukiyanta da komai nata ta taimakawa.
Sosai, ita ma da dukiyanta da komi. Ita ma ta taimaka mai. To haka ita ma Sayyida Zahra.
Don haka shi ma addini yana tafiya ne tare da mata.
Sosai, ita ma akwai gudunmuwa, ba wai a cikin gida ba kawai, a waje ma akwai gudunmuwar da za ta iya badawa.
Dan akwai wani mai hikima da yake cewa duk wanda ka ga wani babba da ya ka gan shi ya shahara, to a tattare da shi akwai mace.
Na'am, Imam Khomeini ma ya faɗi a cikin Sahifatul Imam, idan muka duba za mu ga Imam Khomeini ya bayani sosai, yake cewa a gurin mace ce ake tarbiyyar yara waɗanda alim wato malami daga mace ce ake samun shi.
Malamai.
Idan muka duba Sahifar Imam za mu ga yayi bayani sosai wanda yake cewa ita mace a gurinta ne ma ake samun waɗanda za su riƙe ƙasa. Kuma haka ɗin haka ne za mu gani. Mace ita ce mai lura tarbiyyar 'ya'ya da sauran ɗawainiyar da ya shafi gida. Nata ne, sannan za mu ga har a waje ma ba a batta a baya Idan muka duba za mu ga
Ba a batta a baya ba kam. Saboda abin da ta tarbiyyanta shine zai fito waje wurin gina al'umma.
sosai shine zai fito waje, kuma mace tana da tasiri a al'umma sosai. Sannan za mu ga ba a cikin gida ba kawai, har akwai gudunmuwar da za ta iya ba da, kamar Sayyida Zahra lokacin da aka ƙwace mata gonarta na Fadak.
Gudunmawa da za ta iya bayarwa haka. Gadonta.
Ai mun gani har ya zo shi ma yana nuni akan ifa, wanda har aka ce ta yi yafo hijabi har yana sharar ƙasa.
Ƙasa.
Shi ma wannan yana nuna cewa hijabi ba wai ko yana daga cikin sharuɗan hijabi a sa shi mai tsawo ai. Ba wai ya zama ɗan guntu ba kuma shara-shara ana ganin jikin mutum. To da ta sako hijabin kuma ta zo ta ƙwaci haƙƙinta, ta fito don ta ƙwaci haƙƙinta. Kin ga wannan ba a cikin gida ba ne, a waje ne.
A wajen gida ne.
To shi ma wannan zai ba mu darasi sosai. Sannan lokacin kalifancin Imam Ali da aka yi mai ƙwace, ai ita ce ta bin gidajen Ansar da Da mahajiran, ita ce da ita ta bin gidaje tana ce musu ko sun mance da maganar da manzon Allah ya yi a Gadirukum.
Da mahajirin. Allah ya faɗi.
Sun mance, sun yi bacci ne. Imam Ali lokacin yana gida, amma Sayyida Zahra ita ce ta taimaka masa. To wannan yana nuna cewa, kuma yana nuna cewa ita ma mace Ba wai Akwai gudunmuwoyi da take badawa, ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba.
Da nata gudunmawa.
Akwai gudunmuwar da take ba da a matsayinta na uwa, gudunmuwar da take badawa gurin tarbiyyar yara, ɗawainiyar cikin gida. Sannan akwai gudunmuwar da take ba da a matsayinta na mata. Yani ta zo ita ce za ta dinga ɗauke ma mijinta kewa. Idan abu ne ya ɓata masa rai, ita ce za ta zo ta kwantar mai da hankali. Idan wani mushkila ne ya samu, su zauna za a yi shawara tsakani. Kin ga nan a matsayinta na mata kenan.
Mata kenan.
Sannan akwai a matsayinta na 'yar uwa, wanda za mu ga kamar a matsayinta na 'yar uwa, za a ce kamar yaya da ƙanwa.
Malama.
Za mu ga ita ma akwai irin gudunmuwan da take ba da, wanda a Ƙur'ani idan muka duba za mu ga irin misalai da yake kawowa, kamar a matsayinta na mata, kamar matar Fir'auna. Kin ga duk da cewa wannan ba annabi ba ne, tantagarya kafiri ne ma shi, amma mu duba mu gani ta bisa bata ma bisa ba, kuma ya mu duba mu ga lokacin bata da wani ma ittila'i akan musulunci ko wannan, amma zuciyarta a tsarkake take.
A tsarkake take.
Sai ya zama har tana roƙon Allah, ba ta buƙatar ma komai a gurin Allah, sai ya gina mata gida kusa da shi. To wannan kaɗan dai daga cikin irin gudunmuwar da mace take badawa. Sannan kuma mun yi bayani akan kunya shi ma. Nau'o'in kunya mun faɗi kashi sun kasu zuwa kashi biyu, wanda muka kawo hadisai muka yi bayani a kansa.
Kashi biyar. Hadisai.
Wannan dai a taƙaice kenan.
Malama, mun gode da wannan gudunmawa da kika kawo akan abin da ya shafi mace mai hadafi a musulunci, wanda kika kawo mana bayanai akan abin da ya shafi kamun kai, ma'ana dai iffa, da abin da ya shafi akan hijabi da ya danganta da hijabi, akan kuma taƙawa, abin da ya kamata tsakaninka da kai da Ubangijinka, da kuma abin da ya shafi kunya, wanda kika kawo mana rabe-raben kunya da sauransu.
Da iffa. Na'am.
Da fatan masu kallon mu sun ji daɗin wannan shiri namu a kan tasha ta Alwilaya TV Hausa, wanda malama ta yi mana bayani masu mahimmanci, wanda shi kunya yana da nasa gudunmawa wurin cewa ya nisantu da wasu halaye marasu kyau, wanda zai sa mutum kusancinsa da Allah zai ƙaru. Da fatan an ji daɗin wannan shiri naku na da ni nake cewa Maryam Mustapha, bisalam.